Sannan kuma bugu da ƙari aka rarraba musu 20,000 20,000 domin su kama jari a gidajen mazajensu. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba, wasu mutanen a social media suna ganin da cewa wannan ɗaurin auren da aka yi ba shine abin da mutanen Kano ke buƙata ba. Wasu kuwa na ganin da cewa da wannan kuɗin da aka kashe wajen yi musu aure, da ba su aka kuɗaɗen kuɗin gadon, shinkafar, sadaki da sauran abubuwan suka ja jari da ya fi musu. Wani ma cewa a cikinsu babu wanda ya kama da mai jarin miliyan 1, amma an kashe musu sama da miliyan 1 ɗaya wajen yin aure. Amma kamar yadda ku sani, duk wani abu da za a bayar rasa masu suka ba. Ita dai gwamnatin Kano ta ce shi dai wannan aure an yi shi ne na farko domin a aurar da yaran da iyayen suka kasa aurar da su. Sannan kuma sun bi matakai tsaurara domin zaɓo waɗannan ma'aurata. Na farko, sai da suka buƙaci duk wanda yake so a aurar da shi je karɓi fom a hukumar Hisba ya cike. Sannan na biyu, sai da aka yi sa asibiti aka musu gwajin HIV, hepatitis da kuma genotype. Sannan na uku, sai da aka ɗauko manya-manyan professors da kuma manya-manyan malamai suka yi waɗannan ma'aurata bita akan zaman aure. Sannan na huɗu, an ɗaura wa waɗannan ma'aurata aure a lokacin government 44 da muke da su a garin Kano. Sannan kuma 14 ga watan Oktoba.